Kofa littafi na 22, wato ɗan bautar mata. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da ma'ana suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ƙofa ɗan bautar mata, littafi na 22, yayin da littafin da ya gabata littafi na 21. Mun dakata ne daidai inda hankalinta ya matuƙa tashi sosai. Kiran Fatiman ya shigo ta da sauri ta ɗaga ko za ta samu wani information akan Nurul kalbinta. Muryar Fatima ta ji cikin tashin hankali, "Me ke faruwa da Bestina? Subhanallah, dan Allah kada ki tayar min da hankali. Wallahi tun da safe waye shi bata shiga, har ma yanzu ƙarfe 6 na yamma. Ni ma na yi ta kiran layin shi ba sa shiga, har ma text na tura ba reply. Cikin su na rasa ma tantancewa ce ce tafi ‘yar uwarta shiga tashin hankali. Lallai Dr. Imran kana da aiki." Sai ga Fatima ta bugo. A'a, masu saurare, a wurin nan a littafin da ya gabata na 21 a wurin ne muka dakata. Yanzu kuma sai na wuce. Kun san cewa na dan so na yi sauri ne dan na kalli kun mun gane ko. Saboda haka masu yan zuru ko yan guru ne, yama zuru ne ko na manta. To ku shirya dai don jin saƙon ku, wato adireshin ku da kuka bi ku matsa sai kun ji shi. Sai ga Fatima ta bugo mota zuwa gidan su Farida, fuska shaɓe shaɓe da hawaye. Farida kuwa na kwance saman three seater ta yi zurfin tunani. Jikinta Fatima ta faɗo, "Mun shiga uku Farida, kowane hali Bestina ke ciki oho. Kina kwance ko a jikin kike? Don Allah ki tashi mu tafi pharmacy brodan na pharmacy brodan shi. Doctor da ya tsaya musu har Anti Salma ta samu ta haihu lafiya." Da mamaki na kalli Fatima, "Ke har ma kin san wasu ƴan uwan shi?" Dama wai ba na faɗa miki ɗan uwan shi ne nake matuƙar so ba, shine dalilin ma da yasa har gidansu ma na sani da kowa nashi. Me zai hana mu tafi gidansu ko momin su ma na da labarin shi? Ciki da mamaki ta ƙara kallon Fatima, "Wai kina da hankali ko Fatima? Daga haɗuwa da mutum a social media babu wani nashi da ya san ma da zamana, kawai sai in kai kaina gidan iyayen shi a matsayina na mara tarbiyya kowa." Tuni Fatima ma ta sha jinin jikinta domin ma ta gano zaƙewarta ba ya fara fa wuce wuri. "Shikenan, tunda kina neman mun wata fassara daban, daga na taimaka miki ma kuma na damu da damuwarki, idan ma kina ke kin sa kunya ne, zan tafi a matsayin budurwar shi, ke kuma sister ta, haka ya kamata mu yi kawai tunda ke kina jin kunya." Shiru ta yi na ɗan lokaci. "Shikenan, amma ba yau ba, mu bari har gobe, idan ma ba a same shi ba sai mu tafi daga ofis." Ba haka Fatima ta so ba, amma ya ta iya da taurin kai irin na Farida ƙawarta, wacce ba za ta taɓa shiga class ba sai na gidadanci. Ganin babu wani mafita ya sa Fatima ta wuce gida abinta, amma hankalinta ba a kwance ba. Dr. Imran ganin tunanin zaɓin ran shi ya hana shi sakat, kawai ya shiga catch syrup. Ya samu bacci wanda har yamma, sannan ya tashi ya wanka ya fita coffee shop, daga nan ma ya wuce library domin yin karatu. Yau saura sati ɗaya su fara exams. Sai dai me tunanin halin da Faridan ke a ciki ya rashin shi ya hana shi gane komi, dole ya buɗe wayar shi. Kiran Fatima shine na farkon shigowa wayar shi ƙaramar, amma bai ɗaga ba, ya buɗe babban tare da buɗe data. Chat babu adadi na mutane da dama, ciki har da su Farida da Fatima. Tsab ya karanta chat ɗin duka tare da yin nazari sosai akai. Gaskiya Fatima ta fi zaɓin ran shi shiga damuwa da nuna kulawarta, har picture ta tura mishi tana kuka da short video. Scoring nasu yayi, Fatima ta samu 80%, wi zaɓin ran shi ta samu 20%. Ni kam na ce Dr. Imran akwai rowar mark. Plan B zai aiwatar a yanzu. Wani coursemate ɗin shi ya kira ya saka nashi cannula a hannu haɗe da jona mishi drip. Tsaf ya shafa mai fuska da black seed rub. Ai kuwa ya yi baƙi, fuska ya kumbura tim, ga idanuwan nan sun ƙara fitowa kwala-kwala. Pic ya sa aka ɗauke shi kala-kala ya tura ma kowace da text a ƙasa. "Ina neman addu'anki. Idan na mutu ki yafe mun, ina cikin tashin hankali sosai. Zuciya ta zafi kamar ma za ta fashe tun da safe, ban ma san inda kaina yake ba sai yanzu na farka na ganni a hospital. Likita ya ce na kai last stage, kowane lokaci zuciyata na iya tsayawa." Komawa ya naɗe saman gado tare da rufe bargo yana jiran ya ga wacce za ta fara kira. Farida na kiran shi video call through WhatsApp.
Fatima na kiran shi ta ƙaramin layin shi. Ya ma rasa wacce zai fara ɗagawa. Gashi har wayar ya katse an sake kira. Dubara ta faɗo mishi, kawai ya jona Bluetooth earpiece nashi guda biyu a kunne tare da receiving calls ɗinsu duka yana jin su through Bluetooth. Marerecewa yi sosai abunka da ɗan auta. Kuka sosai Fatiman ke yi na fitar hankali. Bestie, me ke faruwa? Saboda Allah zaka mana asarar ka. Iya sani na babu abin da ka nema ka rasa a duniyar nan. Wani irin damuwa ne haka da zai ja maka ciwon zuciya mai tsanani har yana neman fashewa? Farida ƙura mishi idanuwa ta yi sosai tana nazarin shi, ta kasa furta komi domin da zarar ta buɗe baki da niyyar yin magana kuka za ta yi. Tsarguwa ya yi da irin kallon nata har ya fara tunani ko ta gane yana waya da Fatima ne at the same time. Kin ga yadda Allah mai da ni ko? Dama ɗan adam ba a bakin komai yake ba, addu'a kawai nake nema a gare ki. Shine fatan da zaki min duniya da lahira. Ko na mutu. He's referring to both of them. Kuka sosai Fatiman ta ƙara ƙwarewa, ta ƙware baki tana yi abun haushi, duk ta bi ta cika mai kunne. Ita kuma Farida girgiza kai take, hawaye na wanke mata fuska. Cike da sanyin jiki ta buɗe baki. Baby na, kai imani, kai imani da kaddara mai kyau da mara kyau. Babu wanda zai mutu lokacin shi bai yi ba. Haka ka zama mai godiya ga Allah a duk halin da ka samu kanka. Addu'a kam kullum ina yi mana, Allah zai baka lafiya ta rubuta. Allah zai baka lafiya ka rubuta exams har ka ci insha Allah. Fatima kuwa cewa take, ka sanar da ni damuwarka, na yi alkawarin zan taimaka maka har ƙarshen numfashina. Ina tare da kai, wallahi ina son ka sosai. Na yi missing naka beyond comment. Ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba, bestie na. I am helpless. Ba dan plan ya haɗa ba, da babu abin da zai hana ya miƙe zaune da sauri saboda ruɗewa da jin kalaman Fatima, wanda bai san ma ta yi nisa haka ba. Tabbas ya jima yana hasashen son shi take, shine dalilin da ya sa ma ya ɗau alwashin zai abin da zai saka shi sai ta furta da bakinta. Kin san abin da kike faɗa kuwa? A tunaninta da ita yake. Fare ta ce, na sani sarari, na sani sarai. Kada ka karaya, mutuwa da rayuwa na hannun Allah. Fatima ta ce, sosai kuma ina son ka a matsayinka na ɗan uwana musulmi kuma wanda ke son ‘yar uwata, ya zama na dole na so abin da Farida ke so. Waskewa ta yi domin ba ta son ɓata rawarta da tsalle. Na san wannan ciwo ba zan tashi ba, kawai domin ina cikin wani hali, shekaru 2 da na yi a India zai tashi a banza kenan. Saboda me? Suka tambaya a tare. Wannan sirrina ne, amma ba zan iya ɓoye miki ba. Zan faɗa miki ne domin in samu sassauci a cikin zuciyata. Karatun nan da na zo India ba scholarship na samu ba, ba gwamnati ta ɗauki nauyina ba, ni na yi sponsoring ko mainawa da kuɗi na, babu wanda ya taimaka min tsakanin 'yan uwana da momina, saboda aure suke so ne, ni kuma har lokacin ban samu wacce nake so ba, shine ma na yanke shawarar zuwa karatu. Da zan zo motoci na biyu, end of discussion da Benz, na sayar na yi registration da kuɗin jirgi har accommodation and feeding na biya na shekara ɗaya. Babban abin tashin hankali, ina sauka ƙasar Indiya aka dakatar da albashi na gaba ɗaya har sai na dawo Najeriya. Ban wani damu ba saboda ina da enough money da zai ishe ni har shekara ɗaya, sannan zan tafi gida hutu da zumar kafin na dawo an gyara albashi na. Shekara ɗaya a India ina cikin jin daɗi, babu wani damuwa har na tafi gida hutu. Babban tashin hankalin, mommy ta matsa sai na yi aure. Ina komawa da mata. Amma na ƙi amincewa, ta ƙyale ni tare da cire hannunta cikin lamarina. Fushi sosai ta yi. Haka ‘yan uwana masu kuɗi sosai suka juya min baya, gashi na bi na bi har na gaji ba a gyara albashina ba. Haka na ɗauki loan a bank, na dawo India, kwana 2 kuɗin suka ƙare. Na shiga tashin hankali, ko kuɗin abinci ya mun tsaye, sau ɗaya nake cin abinci a rana, shi ma kofi ne. Har lokacin biyan exam fee ya yi ban da kuɗin biya, suka bani deadline sati 2. Na shiga tashin hankali sosai, na kira mommy ina kuka, ta ce babu ruwanta, in na kira ƴan uwana idan za su iya tausaya min shikenan. Babban tashin hankalin ko wayata ba sa ɗauka har yau ɗin nan, gashi kwana 2 aka ƙara mun in idan ban biya ba shekaru 2 da na yi a India sun tashi a banza kenan.
Kuɗin har nawa ne? Fatima ta tambaya. Kuɗin Najeriya 250,000 ne, wanda a nan idan an canza 100,000 ne. Bayan shi har kuɗin house rent da feeding ana bi na bashi. Bashi na ɗaukar nake ɗaukar abinci har in samu a biya. Farida ta ce, yanzu menene mafita? Ya ce, gaskiya bana da kuɗi da na taimaka maka, saboda halin da muke ciki yanzu mutumin da na rabu da shi ba a daɗe da kashe case nashi ba. Kaga ba zan yi abu kai tsaye ba ba tare da shawarar 'yan uwana ba, wanda na san ba za su goyi bayan haka ba, duk da taimakonka ne. Na ɗauki alwashin taya ka da addu'a aure, Allah ya kawo mana mafita. Fatima kuwa cewa ta yi kada ya damu, za ta tura mishi har 500,000 ya bata zuwa gobe. Kowace ƙoƙarin kwantar masa da hankali take, hakan yasa ya zama na confuse. Kawai da ya katse kiran ne tare da kashe wayar ma gaba ɗaya. Kalaman zaɓin ran shi sun fi komai kwantar mishi da hankali tare da bashi ƙwarin gwiwa. Mamakin Fatima ya kai mishi ko ina, a dole ita ga 'yar gidan kwamishina masu kuɗi ko? Har shi ambassador mace za ta nuna ma kuɗi? Ko a nan India da ba ƙasar shi ba ne ya ba wa miliyan 10 baya, saboda sun san darajar ɗan adam tare da biya haƙƙinka a duk lokacin da kai aiki da su. Aƙalla yana aiki da British organization biyu a yanzu haka, UNICEF da OCHA. In dollars suke biyan shi, bayan kuɗi da yake samu ma cikin India. Gaskiya Fatimar nan ma ta cika maciya amana kuma mayaudariya. Allah sarki, Farida ta ɗauki yadda da amana ta bata, bata ma san tana nan tana mata zagon ƙasa ba. Ya zama dole ya fahimtar da Farida gaskiya domin ta san irin zaman da Fatima ke yi da ita, but how? Ya yi imani da Allah, duk wanda zai mata bayani ba za ta taɓa yadda da mafita ɗaya ne kawai ya sama wa Fatima saurayi su fahimci juna tun da aure take so. Rashin tsayayyen saurayi ya sa take ƙoƙarin yaudarar aminiyarta. Ƙaramar wayar shi ya laluba tare da dialing wani namba, hatta kusa katsewa aka ɗaga. Amba babba, Amba babba. Cike da nishaɗi ya amsa, "The barrister. Kwana da yawa, indeed. Ka ɓoye, ko a social media ma ba a jin ɗuriyarka. Kai dai bari, karatu ya sa ni a gaba wallahi. Ka san mun kusa ma rounding up ga contract da na yi signing with those British people." Dariya ya sheƙe da shi. A tau, ba an ce ka yi aure ka huta ba, kai a dole sai ka ga ƙarshen biro da takarda. Ambassador, me kake nema ne ka rasa wai a duniya dan Allah? Mace ta gari. Aure kuma lokaci ne, kai ma da kake wani ɗaga kafaɗa za ka yi aure, gashi ta watsa maka ƙasa a idanuwa. Wannan dalilin ya sa ma na tsani soyayya da matan ma gaba ɗaya, cause I hate me yake son faɗa ne? Lumshe idanuwa ya tare da kashe murya ƙasa-ƙasa. Alhamdulillah, Allah ya haɗa ni da zaɓin raina within short period of time. Shege ma, ya ma sunan gayan nan ne? Amba babba. To, shege Amba babba. Ji yadda kake kashe murya kamar ma kana gaban zaɓin ran naka. Wait, Allah dai ya sa ba Indiya ba ko Baturiya ba ce. Over my dead body. Ka fi kowa sanin yadda na tsani matan Turawa, musamman ma Indiya, ƙazamai ne sai wani ƙashi da munin 'yan ga tusan tsiya, ko cikin masallaci ba Indiya na itis sakin tusa na talauci ya musu kaka gida. 'Yan iska a cikin kaso 100 kaso 20 ne kawai masu kyau da arziki. Ni kam na ce a this kai. Dariya sosai baristan yake har da ma riƙe ciki, dama tsokana na ne. Idan ma bai manta ba, tun da abokin nashi ya tafi India karatu, duk suka yi wata wata sai ya mishi complain a kansu da irin cimarsu, wanda ko magi ma ba sa da shi a ƙasar, sai red chili spices kala-kala. Tsagaita dariyar, whoever she is, I am happy for her. Nan take ya bashi labarin yadda suka haɗu da Farida a Facebook, tun tana nuna mishi wulaƙanci har suka fara soyayya, amma ko da wasa bai kawo hirar Fatima ba. What a surprise! Soyayyar Facebook without knowing her physically? Kai kuwa abin da zuciya ke so, ai gangar da ke ya aminta da shi. Ai sai ana rai haƙƙin shi ko da idanuwa ba su gani ba.
Sai ana ba shi haƙƙinsa. Bari muna video call, na yaba da natsuwarta. From all indication ma na taɓa ganinta, amma sam na ma manta wurin da muka taɓa haɗuwa bayan hospital dai da suka tafi da antinta lokacin da na zo holiday. Allah ya tabbatar da alkhairi, ambassador. Ka san Allah ba na son shekarar nan ya ƙare ban yi aure ba, amma ina jin tsoron mata tun da Aisha ta yi betraying nawa. Ka kwantar da hankalinka barista, nisa ya zo kusa. Akwai friend ɗin Farida, sunanta Fatima, tana da nutsuwa sosai, wallahi tana facing similar problem ita ma. Idan ba damuwa zan tura maka pic nata, in ta yi maka sai ku daidaita. Na gode sosai abokina, domin na san ba za ka bani abin da zai cutar da ni ba. Na amince har ga Allah. Ba matsala, zan tura maka picture nata yanzu on WhatsApp. Nan take suka koma WhatsApp, ya tura mishi picture ɗin Fatima masu kyau wanda ta yi shiga na mutunci. Masha Allah kawai barista ke furtawa, lokaci ɗaya ya ji ya kamu da son Fatima shi ma. Sun cima suna tattaunawa, daga bisani ya bashi username nata na Facebook da phone number. Barista Ibrahim Al-Mustapha childhood friend ɗin Dr. Imran ne, tare suka yi primary school har secondary school, sai da za su tafi jami'a ne aka samu bambancin ra'ayi, inda Ibrahim ya wuce Bayero University Kano ya kasance law. Imran kuma ya fara College of Nursing. A dalilin shakuwa da ke tsakaninsu, iyayensu suka zama family friend. Tun soyayyar shi da Aisha tun tana ƙuruciya ce har zuwa girman su, rana tsaka ta juya mishi baya, sai ji yayi an ba wani alhaji aurenta. Ya yi kuka kamar ya kashe kanshi, da taimakon Allah ya dawo hayyacin shi. Yanzu haka iyayen shi tun tashin shi gaba ɗaya ya fitar da damuwarsa, ya fitar da mata. Ɓangaren 'yan mata kuwa suna gama waya da shi wanda kowace bata ma san suna gama waya da shi. Ɓangaren 'yan matan kuwa suna gama waya da shi wanda kowace bata san ma a tare aka yi wayar ba. Fatima ta kira Farida cikin tashin hankali domin sanar da ita halin da ake ciki. "Hello, Fatima, ya aka yi? Kun yi waya da bestie na?" Shine tambayar da Fatima ta jiwo mata. "Eh, mun yi waya jiya da dare, ashe baya jin daɗi. Jiki ne throughout." "Bai faɗa miki dalilin rashin lafiyar nashi ba?" Shiru Farida ta yi, domin a ganinta bai kamata ma ta faɗa ma Fatima halin da yake ciki ba. Ko babu komai sirrin shi ne, ya zama dole ta riƙe masa. "A'a, bai faɗa min ba." "Wai kina nufin ma ba ku yi wata magana da ta shafi karatun shi ba?" "A'a, kawai dai na san ya kusa fara zana jarabawar ƙarshe." Wani daɗi Fatima ta ji a ganinta ya ɓoye ma Farida sirrin shi ne saboda bai yadda da ita kamar yadda ya yadda da ita ba. Domin ta ba ta haushi ta ce, "Ni kam ya faɗa min ciwon zuciya yake fama da shi a dalilin rashin biyan kuɗin jarabawa da bai yi ba kuma ba shi da su." Jinjina maganar Farida ta yi, saboda idan ranta ya yi dubu to ya ɓaci da jin wannan magana a bakin Fatima. "Haka ya ce da ke?" "Sosai ma, har na ɗauki alkawarin taimaka masa, zuwa gobe zan tura mishi kuɗin ma." "Allah ko?" Shine tambayar da Farida ta yi mata. Allah ya san bata ji daɗin yadda ya kasa riƙe sirrin shi a tsakaninsu ba har Fatima ta jin. "Allah ya bada sa, Hajiya Fatima uwar marayu." "Are you for real, Farida? Wannan ce soyayyar da kike masa? Yana cikin financial problem, ba za ki iya taimaka mishi da aljihunki ba sai addu'a? Amma kin bani mamaki, oh oh oh." "Dakata dan Allah Fatima, ba bauta na zo yi wa maza duniya ba. Ina mace zan wani zarewa harkar namiji? Ko cewa da ke na yi soyayyar shi ta zame min wata jar duniya ce da ba zan iya rayuwa ba tare da shi ba. Tsaya ki ji, bana da kuɗin da zan bashi kuma ba zan iya ƙarya ba. Yaushe wani wutar ma ta mutu da ana za a kunno wata? Idan ma yaya na ya ji, me zai ce da shi? Me zan ce da shi? Bana da kuɗi. Amma na yi alkawarin taya shi da addu'a kuma ina yi masa fatan alkhairi, kowa da irin nashi jarabawa a rayuwa. Sai an jima." Farida ta kashe wayarta cikin zafin rai. Menene Fatima ke nufi kenan? Gani take ta fi ta son shi ko kuma damuwa da shi da har ma za ta saka ta ta zub da mutuncinta ta wurin tura mai kuɗi? Taimako na da kyau, musamman ma ga wanda ke so, amma ba ta da hali bare ma kuɗi masu yawa haka da za ta tura mishi. Tsaki Fatima ta ja, "Shegiya, wallahi sai na raba ki da shi, ko ki so ko kada ki so. Ko ki so shi ko kar ki so shi." Hoto. Hankalin 'yan matan duka ba a kwance yake ba, kowace tana tunanin yadda ya kwana. Babu wani baccin kirki Farida ta yi, tana ta bisa sallayanta cikin dare tana kuka, tana kai kukanta wurin Ubangiji ya kawo musu mafita akan halin da Nurul kalbinta ke ciki. Fatima ko bayan ta gama tunanin yadda za ta haɗu Ta haɗa 500,000 gobe, amma hakan ba zai samu ba saboda account nata kwata-kwata ma 100,000 ke ciki. Sauran zinarinta da suka rage, ko da ko ta sayar ma ba za su wuce 50,000 ba. Ta duba sama da ƙasa, babu hanyar da kuɗi zai fito zuwa gobe. Duk abin da ta tara ya ƙare wurin bin malaman tsubbu da bokaye. Da ta ji labarin sabon malami ya sauka a garin P, tana can da shaiɗanun ƙawayenta waɗanda Farida bata ma san da su ba. Nan suke zube kuɗaɗen nasu masu yawa don a biya musu buƙata. Wani ma idan an samu biyan buƙatan na ɗan lokaci ne, shikenan ya wuce. Ƙofa da take ma wayo tana tatsan shi ya gano ta, ya janye jiki shi ma yanzu ko ganin shi ma ba ta yi, bare ma har ta ɗaura mishi lalura. Haka ta rinka saka saƙa da warwara har ma ta samo mafita wanda ta kwana da shi a zuciyarta. Farida na idar da sallan asuba ta kira wayar shi lokacin ƙarfe 11 na safe a India. Katse kiran yayi saboda yana cikin library kuma yana da niyyar kiranta su tattauna akan maganar Fatima da Barista. Dialing number ta ya sake yi, bata tsaya jan aji ba ta ɗaga. "Morning, zaɓin raina." "Morning sir, ya ƙarfin jikin?" "Na samu sauƙi sosai saboda ƙwarin gwiwa da kika bani a daren jiya. Hankalina ma ya kwanta sosai wallahi." Murmushi mai ƙayatarwa ta yi kamar ma yana a wurin. Ba ta da wani buri da ya zama a rayuwa da ta wuce ta ganta tare da shi. "Zaɓin raina," ya furta a kasalance. "Na'am nurul kalbina." "Yanzu hankalina ya fara kwanciya tun da ka samu sauƙi. Zan ci gaba da mana addu'a, Allah zai kawo mana mafita har ka zana jarabawarka cikin natsuwa." Har cikin ƙoƙon ran shi ya ji wani farin ciki ne na ratsa dukkan wani sassa na jikin shi. "Zaɓin raina, tun da nake soyayya a rayuwata ban taɓa haɗuwa da mace mai natsuwa da tarbiyya irin ki ba. Insha Allah ba za ki yi da na sanin soyayya da ni ba. Na yi miki alƙawari." "Allah ya baka ikon cikawa. Ni ma za ka same ni mai biyayya da riƙe alƙawari. Ya bestie na take?" Hankin ta a tashe muka rabu a waya jiya saboda ta faɗa min kun yi waya akan matsalar da kake ciki. Gaskiya ban ji daɗin yadda ka kwashi sirrinka mai muhimmanci haka ka faɗa mata ba. Ai a rayuwa komai na da sirri. Bai ji daɗin yadda ta yi maganar ba, sai ya ji duk babu daɗi kuma ya yi da ya sanin ma haɗa wannan plan ɗin. "Ki yi haƙuri zaɓin raina." Matsa mun ta yi da tambaya tare da nuna mun damuwarta. Na ga ba kwa ɓoye ma juna komai, shi yasa na faɗa mata ta taya ni da addu'a. Cike da kishi ta ce, "Ya maka kyau, wallahi ka bani kunya kuma ban ji daɗi ba." Kalmar "ya maka kyau", wallahi antina na tuna antina na. "Anti, don Allah ki daina ce min ya maka kyau, wallahi yanzu ban ji daɗi ba." Ni ma wallahi haka nake ji. "Anti Ramatu, na sa gwiwa a ƙasa, ki ce ta daina faɗa min, ina jin ba daɗi." Yawa. To yanzu dai duk ba wannan ba, abokina ya ganta ya ce yana son ta, menene ra'ayinki? Murmushi ta yi, "Idan tana so babu matsala ai, domin na san bata da wani tsayayyen saurayi a yanzu sai mayaudara." "Shikenan, ki bari zan mata magana, dama shawara ce. Mun gode Nurul Qalbi, Allah ya bar mu tare." "Amin zaɓin raina, I love you." "Love you too, Nurul Qalbi." Fatima tunda ta tashi bacci bata ma koma ba, bata shiga ta shiga saƙa da warwara saboda duk wani ƙofa da ta san yana mata hidima ta tura mishi text tun jiya na buƙatar kuɗi ya taso mata, amma har yanzu babu response. Yanke shawara ta yi ta nufi wurin wata sabuwar aminiyar ta Esther da ke aiki a babban asibiti ko za ta samu rance ko da 100,000 ne har a tura mata. Shiryawa ta yi tsaf cikin abaya ruwan ƙasa, ta amshi makullin motar momi, yanzu tana ɗane mota zuwa ko ina tana bar mata. Ta nufi babban asibiti, ta yi sa'a kuwa lokacin Nurse Esther za ta wuce gida domin night duty ne ta yi, sai lokacin masu morning suka fito ta musu handing over. Cikin motar suna zaune shiru bayan Fatima ta gama mata bayani, babu kunya namiji za ta tura ma kuɗi. Haƙuri ta bata akan yanzu babu kuɗi a wurinta. Juyawa zuwa dare dai za ta yi ma burodanta da ke Lagos transfer, za a turo mata kaya. Tana sayar da jakunkuna, takalma da laces. Haka Fatima ta bar asibiti jiki a sanye da niyyar zuwa gida ta kwaso gwalagwalaita domin ta je ta sayar ta haɗa 500,000. Amma ta san ba zai haɗu ba, ba zai wuce ɗari da wani abu ba ne ko 200. Amma kam ta san GP nata zai yi ƙasa a matsayinta na Hajiya Fatima 'yar gidan kwamishina, ba ta iya affording 500,000, 500,000 kacal kamar yadda ta yi alkawari. Tana hanyar zuwa gida text na Farida ya shigo wayarta. "Ki fito wurin aiki yanzu, mun yi baƙi daga Bot Abuja." Tsaki ta ja kamar kada ma ta tafi domin haushi Farida take ji sosai, tana jin haushinta. Wani uban dubara ne ya faɗo mata. A guje ta koma gida Ta canza shiga cikin ɗamammun kaya masu kyau da tsada. Gwalagwalai da za ta saya ta zuba a jikinta sosai ta yi kyau. Sai ɗaukar idanuwa take. Bata bari Momi ta ga fitarta ba, ta sake ta ɗauki wani motan daban, Corolla new made model. A guje ta kama hanyar ofis. Hikimar wannan kwalliya nata, ko Allah zai saka cikin bakin wani ya taya ta samu kuɗi masu tsoka. Tana isowa kallo ya koma sama. Don kallo gaba ɗaya kuma wurin ta har ta yi fakin ta fito. Tun daga nesa ake mamakin wannan sabon wulakanci da Hajiya Fatima ta ƙaro. Cikin jan aji da kwarkwasa take takawa har cikin department nasu, ta nemi wuri ta zauna. Tana dube-dube ta ga bakin da suka yi wayan babu kowa. Harara ta ɓallawa Farida, "Ina bakin suke? Sun gaji da jiran Hajiya Fatima sun tafi." Farida ta fita tana tuntsurewa da dariya har da riƙe ciki. Kadda yake faɗi akan kujera don dariya. Tsaki da ja, "Wallahi da na san iskancin nan zaki mun da ban ma fito ba, muguwa kawai. Ina can ina nema wa saurayinki kuɗin makaranta, kina nan hankalinki kwance ko shegiya." Dariya ta ƙara sosai, "Kin san Allah, wallahi kin fito a hajiyarki sak, ga gwalagwalai da sabon motar Momi." Miƙewa tsaye ta yi, "Malama, kin ga tafiyata." Waita ta fara zuri, ko da ta duba kiran bestie ne, Dr. Imran. "Kin ga ɗan halakko ya kira ma." "Hello bestie na," ta kashe murya ciki ciki. "Kin tashi lafiya?" A'a, ta fara shagwaba murya. "Ba kai bane kawai jiya ka tayar min da hankali, da ƙyar ma na fai bacci saboda baka da lafiya." "I'm very sorry bestie na. Na samu sauƙi sosai, har ma na fita wurin karatu." "Wow, na ji daɗi. Kada ka damu, an jima kaɗan zan turo maka da kuɗin, sai ka tura min account details naka ko?" "Ok, na ji," ya furta, ba dan zai tura ɗin ba, saboda ya fi ƙarfin ma 500,000, yana iya kyautar su zama guda ga wanda ma bai sani ba. "Magana nake sanya da ke na sirri, kuma na fahimta ba na son kowa ma ya ji wannan magana." Kallo ta ɓallawa Farida, ta kafe ta da wani idanuwa, kishi ke cin da duk da ta san dai zai kira Fatima, amma bata ji daɗin yadda ta kashe murya haka ba. Janyewa ta yi daga wurin zuwa extra office. "Ina sauraren ka bestie na." "I am Fatima," ya furta. Wani irin yar ta ji har tsakiyar tafin kafanta, domin dai bai taɓa kiranta da sunanta ba sai bestie. "Kin san ina son ki, ina ƙaunar ki, kuma ba zan yi abin da zai cutar da rayuwarki ba, saboda na ɗauke ki a matsayin sista na. Wani abokina ya ga live naki, ya yaba da natsuwarki, yanzu haka ma har namban naki na bashi, zai kira ki ku fahimci juna. Dan girman Allah bestie na, idan kin ga bai kwanta miki ba, kada ki cuci kanki, ki faɗa min kuma zan bashi haƙuri." Wani uban zufa ne ya karyo mata, lalle wannan ma ya raina mata hankali. Tana fama da ciwon son shi, zai wani haɗa ta da wani banza can. "Kin yi shiru. Na ji bestie na, insha Allah ba za ka samu matsala ba a gefe na." Ta furta a sanyaye. Sai da tausayin ta ya biya kama shi, domin for sure ya san shi take mutuwar so an ya san yadda ciwon sa yake, 'cause he is once a victim. Kwantar mata da hankali ya shiga har ta sake suna ta sake suna ta hira da ƙyalƙyalewa da dariya, sai da ya tabbatar ta samu natsuwa ya mata sallama. Farida na can ta cika game kamar ma ta fashe, ta cika ta ya famfam, sai tunani take ta wani irin hira ne ma suke har kusan minti 30 ana ta magana ɗaya. Ko da Fatima ma ta da tana ta fara banza ta yi da ita, sai faɗi take, "Yarinya kin yi sake, ɗan zaki ya girma gabanki, mun yi shakuwa da babu wanda ya isa ya raba mu." Nan ta bar Farida da baki sake tana jimamin wannan ikon Allah. A karo na farko zuciyar ta ya fara raya mata, anya Fatima da dakta ba cin amana ta suke ba? To, in ma suna cin amanan ki, in ma ba sa cin amanan ki, ni dai na san wanda zaki tambaya. Za su faɗa miki, ni dai kan ban da wannan rasan. Don shiga zuciya, dama can da na shiga zuciyanki na baki yarda ke ma, sanda tafiya ta tafiya na kalla sai ba haka bane. Don haka kun ga babu amfanin yarda da ita ko? Kuma babu amfanin yarda da shi ma Dr. Imran ɗin. Duk wani shirya magana da wani waye waye, ita ma Fatiman ta yi a baya. Saboda haka 'yan zuru ko 'yan guru, bari dai in shiga da in gani. Ku shirya tsaf mutanen guru. Kamar yadda na faɗa muku, adireshin ku na tura littattafai da ma gyaran waya da ma sayan kati da ma tura fina-finai da ma sayan data da ma komai da komai za ku iya neman sa, har gyaran waya, komai da kuka sani abin da ya shafi waya, SIM card, komai yana yi.
Saboda haka ku kasance da wannan shago nashi don samun wannan abubuwa. Sunansa Nasir Ɗan Uwa Business Center, shagon kenan da ke kan titin Ahmadu Bello Way, bakin kasuwa Guru. Ku yi haƙuri saboda sha'anin kayan na'ura. Shagon Nasir Ɗan Uwa Business Center da ke titin Ahmadu Bello Way, bakin kasuwar Guru. Mashigar Galadima Sinima Saga Yamma. Shago mai kallon kasuwan Guru Local Government. Abin da nake sayarwa, muna sai da data ta MTN da Zain, rigar waya fashion, SIM card da kowanne kala, kuma muna registration. Muna sai da kebul ƙanana da manya, muna sai da MP na aji a gida ko a mota da kuma wireless Bluetooth. Muna sai da chargers babba da ƙarama, downloading final. Komi akwai. Hausa film, American film, Indian film, Nigeria film, India fassarar Hausa. Ana samun fina-finan Arewa 24 a ranar da ake haskawa a kuma lokaci da ya kamata. In kuka garzaya kuka zo, matuƙar an haska shi koda da minti 5, to za ku same shi a wannan shago. Muna ba da taimako akan matsalolin mata, suna bakin ƙoƙarinsu wurin ganin sun magance, amma fa ba kar ku bari a baku labari, kuma dai ku san yadda ya kamata ku kasance da shagon nan don samun farin cikin ku. Ni dai na gama nawa, saura naku. Kuma ku tabbatar ni na turo ku, duk wacce ta je dan ni to ta sanar ni ne na turo ta. Eh, kun gane ai. Ai kun san kogi bai ƙi daɗi ba ko? To, na gode. Kada ku manta ba, ku ce ba ku je ba fa, ko da ki ce ko bata ji littafin ba ki gaya mata, wallahi tallahi ta je. Yawwa, mun gode sosai. Eh, yaron Gausu baya bada maganin mata, kar ku ce za ku je ku tambaye shi maganin mata. Amma ya kusa farawa fa, ya kusa.